Kowane lokaci a faɗake muke, ta gabas za a zo, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Kowane lokaci ga musulmi ya shirya, yana da abin da zai iya kare kansa da shi, domin saboda haka ɗin shi ne cikar imanin. Da haka ne ƙungiyar Inuwar Musulmin Najeriya daga a kira wannan taro a wannan lokaci maza-maza. Na gyara batun gaggawa, maza-maza, za a ƙara tabbatar da wato ainihin ƙyamarmu akan wannan wato ainihin yarjejeniya ta wato ainihin wannan al'amari. Zan gabatar mana da Professor Usman Zunurain na Jami'ar Bayero ta Kano, kuma sashen koyo da shari'a, da mai gabatar da lecture insha Allah.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shugabanni, iyayenmu, jagororin wannan tafiya da suke zaune a nan ɓangaren na gun taron nan, sauran manya-manyan malamai mahalarta wannan taro, mazanmu da mata baki ɗaya, sauran 'yan uwana ɗalibai, ƙananan almajirai, ina jaddada sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, wannan taro, kamar yadda muka ji makasudi daga bakin malam da yake gabatar da wannan, wato gudanar da wannan taro, taro ne da aka yi don mu zauna a matsayinmu na al'umma, wannan al'amari da ya shafe mu a matsayinmu na al'umma na Samoa Agreement da gwamnatin tarayya ta sa hannu, ake ta cece kuce kan shi, mu ɗauki matsaya, matsaya ta ilimi. A bisa wannan aka bani nauyin in nazarci wannan agreement ɗin da sauran maganganun da ake yi a kanta, da masu goyon baya da wanda kuma suke nuna kushe akan wannan yarjejeniya. Wannan aiki da aka bani, bisa amsa wato umarni, ba don ni na fi cancanta in gudanar da shi ba, na nazarci wannan yarjejeniya wadda take da shafi sama da 360, wajen shafi 365, kusan kwanakin shekaru kenan. To, haka aka sunkaka abubuwa da dama. Wani abu da zai ba mutum mamaki shine ita wannan yarjejeniya ta ɗauki wani sabon salo a tsarin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ake gudanar da ita. Salon kawai da ta ɗauka shine an gina ta akan wasu ginshiƙan manufofi wanda suka ce underlying principles, wasu shika-shikan manufofi da a kansu wannan yarjejeniya ta ginu. Ta ginu akan abin da ya shafi kariyar haƙƙin ɗan adam, ta ginu akan abin da ya shafi ba kowane ɗan adam cikakkiyar dama ta 'yancin da ake kira reproductive rights, ta ginu kan abin da ya shafi canjin yanayi da sauran wato manufofi daban-daban da a nasu tunanin su ne ke damun wato al'ummar duniya a wannan zamani. To, an fara tunanin wannan yarjejeniya tun a shekarar 2018, 2018. A daidai wannan lokaci da aka zo ana maganar human rights, ɗaya daga cikin abubuwan da suka fito cikin wannan yarjejeniya shine lallai a sa haƙƙin 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo da masu canza halittarsu daga mace ta koma namiji ko namiji ya koma mace da ake ce ma transgender, sannan da waɗanda suke da wasu sauran fanɗarori kala-kala akan harkar wato ma'amalar jinsi, wanda suke ce ma asexual, intersexual da queers da sauransu. To, saboda ma wato a ba jahilci gindin zama, su wannan LGBTQIA za ka ga ƙarshe suna sa mai wani alama ta plus. Ina fata an fahimta. Wato bakin gwargwadon abin da duniya ta sani na fanɗara yau, iyakar wannan aka sani. Idan gobe wani ya shigo, sai ya shiga ƙarƙashin wannan ta wato alamar tarawa ɗin na plus. Daga nan har ƙasa ta ƙare, wannan fanɗarar ba za ta ƙare ba. Duk abin da ka ɓullo da shi na shegantaka, duk wata wato abin da ka ƙunso na fanɗara.
To zai shiga cikin wannan LGBTQIA+ shine manufar. To da aka sa wannan a cikin yarjejeniyar nan, aka kira ƙasashen da ake so su zama su ne za su sa hannu a yarjejeniyar nan, kuma aka yi musu alkawarin za su samu tallafi. Tallafin nan, yarjejeniyar da take nuna ba kyauta ba ne, kamar bashi ne mai sauƙin wato ruwa da sauran abin da za a biya kan shi. Saboda haka za su samu wannan, kuma za a tallafa musu duk wanda ya sa hannu kuma ya mutunta wannan yarjejeniyar. Saboda an sa wannan LGBT din, harkar luwaɗi da maɗigo da masu irin wannan fanɗara, ƙasashe kusan 30 suka ce ba su aminta da wannan yarjejeniya ba, ba za su shiga ba, ba za su sa hannu ba. Cikin ƙasashen nan 30 har da Najeriya. Don haka nan da aka zo, ministan yaɗa labarai na cikin gida na Najeriya ya zo ya bayani da aka tado da maganar, ya ce ai Najeriya ma bata je ko gurin taron ba, balle ta sa hannu. To ana tafiya, ana tafiya a haka, kamar an ba 'yan ƙasa wannan bayanin hankalinsu ya kwanta, sai ga ministan wato kula da kasafin kuɗi ne ko Atiku Bagudu, sai ga shi kuma a Brussels ya je wata wato liyafar cin abinci, yana bayanin turawan cewa mun riga mun sa hannu. To wannan ke da hankali, shine jaridar Daily Trust ta ɗauko wannan bayani ta buga. Da ta buga, a wani lauya, babban lauya wanda shine shugaba wani kwamitin da yake kula da lauyoyin Afirka, sai ya je yi ma wannan dokar fiɗa, inda ya fitar da duk sassan suke alaƙa. To wannan abu ya tada hankali, ya motsa hazo. Wannan yarjejeniya tun da ba a shiga ba da sai mata revision, suna mata muraja'a, har a July na shekarar da ta gabata, 2023, sai suka fitar da sabon draft wanda shine yanzu ake maganin Najeriya ta sa. A sabon draft ɗin nan, gaskiyar magana, an summary ɗin shi nan za mu projecting, Malam Bashir na mana projecting ɗin shi. Wato a sabon wannan draft ɗin, duk inda LGBT ɗin ta fito, sai aka zare ta, aka ciccire ta. To amma ba hanzari bakin gudu, dukkan wasu wato ibarori da wasu bayanai da suke sarƙaƙe maganar maɗigon nan da irin wa'innan fanɗarar da luwaɗi suna nan cikin yarjejeniya, ba a cire su ba. Suna nan cikin yarjejeniya, ba a cire su ba. Hasali ma yanzu a irin tunani na Bature da inda karatun haƙƙin ɗan adam ya kai, in kai magana gender, gender shine ake magana jinsi ko ba ana nufin mace da namiji bane ba. Duk wa'innan fanɗararrun su ma gender ne. Ina fata an fahimta. In an ce me yayi gender ɗinka, ka ce male, wani ya ce female, wani zai ce ni transgender ne, wani zai ce ni, wata za ta ce ni lesbian ne, wani zai ce ni gay ne. Su ma shi yasa a dokoki kamar namu na Najeriya, wanda mutanenmu suna shiga ana gogawa da su ake yi, duk inda ake magana jinsin mace da namiji ba a amfani da gender, sai amfani da sex, sex, male sex, female sex. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan mutum ya duba sashe na 42 na tsarin mulki da aka yi ma kwaskwarima, wanda shi ke aiki yanzu a Najeriya, to za ka ga cewa a wannan ƙarƙashin sashen shine muke ce ma non-discrimination clause, inda ake cewa baya halatta a nuna ma wani kyama, mai wariya. To da suka ce ba za a yi wariya ba, suka ce on account of his sex, circumstances of birth, religious inclination da sauran makamantan irin abin da aka faɗi kenan. Ba a ce gender ba, saboda a kauce ma wancan tunanin na in ka ce gender ya ɗauki dukkan wasu fanɗararru, su ma jinsi ne yanzu da human right ya recognizing ɗinsu ta wato aminta da su a matsayin jinsi. To amma ita a wannan yarjejeniyar gurare da dama ta yi maganar human rights sama da guri 100 a cikin ita wannan yarjejeniyar da aka yi ma muraja, aka yi ma kwaskwarima, wadda ake sama hannu yanzu, wadda Najeriya kuma ta sama hannu, sama da guri 100 ta magana kan human rights ɗin nan. Shi kuma human rights yana ba da kariya ga waɗannan mutanen, saboda tarihin human rights ga manazartan wannan ɓangaren, kamar yadda aka sani, ya taso tun asali Da abin da ake faɗi na wato juyin juya hali da aka yi na French Revolution, sannan da abubuwan da aka yi na kai komo a Ingila da suka samar da Peace of Right da suke ce Magna Carta, da sauran gurare, abubuwan da suka faru suka tattara. Bayan an yaƙin duniya na biyu, duniya ta samar da abin da ake kira UDHR, Universal Declaration of Human Rights. A lokacin in ana maganar human rights, kusan simfin haƙoƙi biyu kawai ake magana. Akwai ɓangaren da ake ce ma civil and political rights, akwai ɓangaren da ake ce ma economic, social and cultural rights. Su civil and political rights kawai suna maganar harka ce ta kare haƙƙin ɗan adam na ran shi, kare haƙƙin shi ne je mu'amala da wasu mutane, kare haƙƙin shi ne addini, ya shiga siyasa, ya yi taron zaman lafiya. Su kuma economic, social and cultural rights ya kare haƙƙin ɗan adam ake samun mai ilimi ingantacce, kiwon lafiya ingantacciya, aikin yi don ya rayu da mutunci da sauran makamantansu. To da aka zo a daidai lokacin ana ta kai komo tsakanin da gabashin Turai, sai magana ta zama cewa su 'yan gabashin Turai, su ne 'yan gurguzu, mutanen Russia da sauran masu bin su, Soviet Union, magana da suke cewa ina amfanin baɗi ba rai in ka ce ka tsare min haƙƙin rai, baka bani kyakkyawan ilimin da zan rayu a matsayin mutum mai mutunci ba, baka bani aikin yi ba da zan rayu da martaba ba, to ai wannan rayuwar ba ta da amfani. Sai suke ganin abin da ya kamata a fifita shine haƙoƙin da suka jibinci wato economic, social and cultural rights, haƙoƙin da suka jibinci kare mutum da ya fada cikin yunwa, a bashi aikin yi, a bashi ilimi da lafiya da makamantansu. Su kuma ɓangaren yammacin Turai da suke su 'yan jari hujja ne, capitalism, sai suka ce a'a, civil and political rights ya kamata a tsare, gwamnatoci ne. To duk dai a nan debate ɗin ta ƙare, ba sauran wani abu a human rights. Don haka nan sai a 1966 sai aka yi wasu wato yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa da ake cewa International Covenant treaties ne. Aka International Covenant on Civil and Political Rights, aka International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. Su biyun nan sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta buɗa su cewa kowace ƙasa ta je ta zaɓi. Cin Turai da magoya bayan suka ɗauki civil, wa'incan suka ɗauki economics. Haka tafiya ta tafi. Mu a nan Najeriya da aka haɗo su gaba ɗaya, sai aka ɗauki civil and political rights aka sa a babi na hudu na wancan tsarin mulkin na 1999, su ne chapter 4, kuma su ake kira fundamental human rights. Wani sunan da suke basu a nazariyar human rights shine ana kiransu negative rights, ma'ana wato wasu haƙoƙi ne da ɗan ƙasa ke gaya ma mahukunta, ba ku isa ku shigo nan ba, wannan hurumi na ne, duk wanda ya keta sai in je kotu. Don haka bisa ka'ida ba sai an karya an wato ba sai an karya haƙƙinka na ɗan adam ba. Ko barazana ka gani ɗan adam zai yi wajen karya maka haƙƙinka, za ka ruga kotu a ƙarƙashin enforcement of fundamental human rights, kuma kotu za ta saurare ka, za ta ba da oda cewa haramun ne a keta ma haƙƙinka na ɗan adam. To su suna nan a babi na hudu. Su kuma wa'incan economic, social and cultural rights sai aka ɗaiɗe su gaba ɗaya aka zuba su a babi na biyu, chapter 2 ta wannan tsarin mulki na 1999. Su ne duka sai aka kira su fundamental objectives and directive principles of state policy, ma'ana alƙiblar da ya kamata kowace gwamnati a Najeriya ta wato dosa wajen tafiyar da mulki. Ana aka sa haƙƙin ba da ilimi, haƙƙin ba da lafiya da duk sauran wa'innan economic rights ɗin. To da ƙarshe sai aka ce kuma wa'innan haƙƙoƙi kana da su, amma baka da 'yancin ka je kotu ka ce a aiwatar da su. Wato an kira su non justiciable. Ba za ka iya kai wato hukuma kotu ba don ta kasa baka ilimi ingantacce, ba za ka iya kai hukuma kotu ba don ta kasa baka lafiya ingantacce da makamantansu. Lalashe sa kai watsi da iliminmu da lafiyarmu da sauransu. So wannan ya haifar da suka zama non justiciable. Ana tafiya a haka. Su ma can a saman, tunda ba shine manufar ba, sai suka ce za a aiwatar da shi subject to availability of resources. Kowace ƙasa ta bakin ƙoƙari tana ba mutanen ta wa'innan haƙoƙin bakin gwargwadon irin arzikin da Allah ya hore mata. To tafiya tana tafiya, sai abubuwa suka ƙara shigowa.
'Yan tawaye suka fara ƙarfi a ƙasa a bayan duniya, suna wato ta da kai baya, sai human rights ta shigo ta ce, to su ma innan ai 'ya'yana ne, don haka na a ba su kariya. Sai aka shigo da right of self determination, minorities right. Shine aka ba da dama idan mutum yana so ya ce a mai ƙasar shi ta Biyafara, baka da 'yancin ka hana shi, yana da wannan right to self determination, shine suke kira minority right. Da aka zo tafiya ta tafiya, sai suka zama wannan su ne second generation right. Daga nan sai aka tai third generation right, su kuma suka masu bin wasu abubuwa ne. A nan ne issue suka shigo irin na wato sexual orientation. Aka fara samun 'yan luwaɗi suna ƙarfi a bayan ƙasa, 'yan maɗigo suna ƙarfi, sun zama wato sun shiga hukumomi. Sai human right ta zo ta ce aiko sun zama 'ya'yana. Kun ga human right da wata shegantaka in ta zo, to ita take zuwa ta bata goyon baya, ta bata kariya. To irin wannan ne da kyamar da ake nuna musu duniya baki ɗaya, Samoa Agreement ɗin nan ta yi ƙoƙarin ta yayyafa mai ruwa a rage kyamar da ake musu. Da ba nan ne kaɗai muke kyamar wannan maɗigon ba, har Turai da Amurka akwai guraren da ba a yarda da su ba, kuma ana azabtar azaba mummuna ga duk wanda ya aikata irin wannan laifi. To sai Samoa Agreement ta ce lallai sai a girmama su. Da aka ƙi signing, suka ciccire, sai suka bar magana cewa ya kamata a fahimta, musamman a sashe na 97, cewa constitution ɗinmu ya ce shine sama da kowace doka. Sannan a ka'idan Najeriya mu dualist state ne, saboda a tsarin wato harkar ƙasa da ƙasa, dokokin ƙasa da ƙasa, akwai ƙasashen da suke monoist. Su monoist su ne da an yi doka a duniya a United Nations level suka sa mata hannu, nan take za ta fara aiki cikin gidansu. Kamar wannan Samoa Agreement, in monoist state suka sa hannu, to ba wani kace na ci, ta fara aiki kenan. Kuma duk ta fi ƙarfin wani dokar ƙasar tasu, don su har yanzu kamar suna ƙarƙashin mulkin mallaka. So dualist state su kuma a international treaty suna ce in kun sawo hannu ko a matsayin ku na 'yan siyasa, to sai an komo National Assembly, kamar yadda sashi na 12 na wato tsarin mulkin 1999 ya faɗi, sai an zo National Assembly ta yi domesticating, ma'ana ta yadda da ita, ta zama da ita doka 'yan ƙasa, sai ta bi jerin dokokinmu. To shi wannan Samoa Agreement, wani abin mamaki da ya a ƙarƙashin sashi na 97 bai lura da irin wannan yanayin na duniya ba, sai ce duk wata ƙasar da ta sa hannu a wannan yarjejeniyar, to wannan yarjejeniyar ita ce sama da dukkan wata dokar da take cikin gida. A wani ɓangaren, amma wannan yarjejeniyar ƙoƙarin tsare-tsaren ku na cikin gida da dokokin da kuka yi, musamman dokokin da kuka yi domin kare wannan program of action da aka yi na CEDAW, wannan Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, wanda yake cewa ka a nuna bambanci tsakanin da namiji da mace ko ɗaya. Kun san an yi program of action na Beijing, an yi platform of action, sai suka ambace su a cikin dokar ƙarara cewa duk wata doka da kai da take kare wannan manufofin, to su wannan agreement din tana madallar da su, tana lale marhaban da su, kuma ba za ta ruguje su ba. Sannan suka zo suka yi magana kan reproductive health and reproductive rights, suka kira su reproductive health commodities, a inda suke nuna cewa su ma wannan wani abu ne da ya kamata a da shi. To su kuma in suka faɗi reproductive health a reproductive health ko reproductive rights, ba suka ma magana health ɗin ba, to suna magana har abin da ya shafi yin wato abortion. Me ake ce ma abortion? Zubar da ciki. A zo a rinka yin cikuna ana zubar ne, ta ce dole akwai buƙata a kare wannan. Sannan kuma reproductive health ɗin nan ya ƙunshi har da maganan mutum yanayin da yake so ya ta'ammula, saboda yana da wannan haƙƙi. A wasu gurare da suke maganar dokoki, suna maganar iyaye, uwa da uba, sai suka ga cewa to shi ma kamata a ɗan kauce, maimakon a ce uwa da uba, su 'yan luwaɗi da suke zama namiji da namiji ba za su haihu ba, kaga ba uwa ba uba a wannan tafiyar, sai a ce a kira su carers, carers ma'ana masu kula da yaran da ke ƙarƙashin su. Haka mace da mace da suke maɗigo ba za su haihu ba, amma dokoki sun ba su damar su je wato su ɗauki 'ya'ya, su yi adopting ɗinsu, su yi tabanni, su ɗauki ɗan wasu su maida nasu. Don haka nan sun zama carers, ko da yake ba parents ba ne ba. To ire-iren wa'innan da suke bayanai kala-kala irin wannan suna nan sun kake a ciki.
An cire LGBT, shine gaskiyar magana, babu ita a rubuce. Amma a fakaice akwai su wannan sexual rights, akwai reproductive rights, akwai human rights, akwai right to inclusive right, wanda a wajen damawa akan ma'amalar tafiyar da gwamnati da al'amuran ƙasa a duk wata ƙasar da ta sa hannu a wannan yarjejeniya. To wannan shine ya tada hankalin mutane, musamman abin da zai bada mamaki ma, 'yan uwanmu na zamantakewar Najeriya Kiristoci har sai suka fi mu zafi akan abin, suka fito da maganganu a ƙarƙashin wannan reproductive rights, human rights, reproductive health, suka nuna cewa wannan bata sake zane ba, magana ce ta luwaɗi da maɗigo ake so a ba wato kariya a fakaice. Kuma haka gaskiyar magana take. Sannan kan mu manta, sashe na 97 ɗin nan ya ce yarjejeniyar nan fa tana da ƙarfi bisa ga kan wata doka, kowane irin tsari da kake da shi a gida, tun da ka shigo mun baka kuɗi ko wacce ladan kuturu, kun ga dole sai kuma sannan in suka yi ko ba kyalewa za su yi ba, za su bibi yadda ake gudanar da yawan yarjejeniyar. Za a sa ku rinka ba da country report kamar yadda kuke ba da wajen aiwatar da sauran wasu abubuwa na human rights da aka sa hannu a kai. Sannan za a samar da 'yan ƙungiyoyin nan masu zama kansu ba na gwamnati ba, NGOs, wanda in kun je kun faɗi cewa kuna karewa, za a ce a ƙarya ne, an taɓa samu kun kai ma 'yan maki a guri kaza wanda ya saba ma reproductive rights ɗinsu, an faɗa ma 'yan kaza kaza, 'yan luwaɗi guri kaza ya saba ma inclusivity, ko kuma nominating wata aka ce 'yan luwaɗi ce za a bata minista, aka dropping ɗinta. Duk wannan zai iya zama issue a namu fahimtar a ƙarƙashin wannan yarjejeniya. So bisa wannan muke gani ya kamata a abin karatun ta nutsu, mu ɗauki matsaya kamar yadda sauran wasu al'ummomi suka ɗauki matsaya, saboda kan mu zama abokan tafiyanmu na ƙasa su sun ɗauki matsaya sun yi guzuri, mu kuma muna tafiya tare, ya zama su ne za su yi cewa su suka yaƙi abin nan suka yi nasara. So bai kamata tafiyar ta zama tare ba, mu suna yin guzurin yin tafiyar da an tafi an kuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta biduni zadin. So sai muka ga wannan ya dace a zo a gabatar da wannan bayanan. Akwai bayanai masu faɗi, amma ganin malaman da suke nan gurin wanda duk za su yi bayani ta ɓangaren doka a nan, sai dai in Allah sa akwai wani tambaya ko wani abin da ake so ƙara haske. Kuma ga malamanmu magabatanmu a cikin shari'a, su Alhaji Sadiq Made da sauransu da su Malam Muzammil, duk suna gurin nan. So abubuwan da na bari za su iya cike wannan giɓin. In kuma akwai abin da ake so mu ƙara haskakawa, a shirye nake, don ne ƙoƙari na karanta dokar nan gaba ɗayanta da duk kuma maganganun da ake na kace na ce, amma abu ne mai faɗi wanda nake gaba sai na dame ku da shi ba. Wannan a takaicen takaicewa su ne matsalolin da aka hango tattare da wannan wato yarjejeniya. Allah ya sa mu dace. Da wannan takaitattun kalmomi nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Ya faɗa cewa da ya bar filin, ya bar ƙofofi da tagogi daban-daban, kowa sai ya sami ya cafa ta inda wato ainihin za a kai al'amarin. Alhamdulillah, ina gabatar mana da Imam Farfesa Muhammad Babangida. Karamakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko na jin duk da ba ni ne zan wakilci malaminmu Sheikh Ibrahim Khalil ba, amma ina da tabbacin uzurinsa saboda tare muke a Abuja a jiya, kuma jirgi ya so ya samu jirgin da zai zo da wuri domin ya halarci wannan taro. Ni ma lokacin da jiya da daddare na nemi jirgi, aka ce babu jirgi sai ƙarfe 7. Sai da asuba yau sai aka ce akwai iro wanda zai tashi ƙarfe 8:30. To alhamdulillah, ni sai ne gaggawa ne wannan, amma shi malam a rashin wannan ya riga ya sa booking ɗinsa ƙarfe 7 na yamman yau, saboda haka bai samu halartar wannan taro ba. Wato a cikin Shekaru da yawa suka gabata a wannan ƙasa tamu, ban ga wata mas'ala wadda ta tara zukata na al'ummar da Musulmi da Kirista da kudu da arewa da yamma da gabas da tsakiya da 'yan jam'iyyu daban-daban da 'yan ƙungiyoyi daban-daban da mabambanta ra'ayoyi daban-daban, amma sai suka zo akan wannan mas'ala, fahimtarsu da ra'ayinsu da matsayarsu ta zama ɗaya akan la'antar wannan yarjejeniya wadda aka yi ta a wannan tsibiri ne nake ji na Samowa. To, abin da ke kunshe a cikin wannan yarjejeniya, kamar yadda barista ya gabatar, ni ba lauya nake ba, amma dai maganganun kowa ya karanto su zai iya lauye su, ana zai iya fahimtar su, domin ƙarara suke. Idan ka ɗauko bayani, wato za ka fahimci inda yake direwa. Kamar yadda a jiya malaminmu Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemu yake faɗa a cikin taro da aka yi cewa magana irin wannan ba sai an fito da ita ƙarara an faɗe ta ba, akan cewa abin da ake so a ƙarfafa maɗigo, luwaɗi, da kalmomi ne masu wa innaka lata'lamu ma nurid. Ba haka waɗannan suka faɗa wa Annabi ba? Ai kai ka san abin da muke nufi, ka san ma'anar abin da muke nufi. Sai ba su fito kai tsaye suka ambaci kalmar abin da suke aikata. Kuma ya ce da su, ai ga ‘ya'yana nan mata. Ka ce, a kai da ba wannan, ai kai ka san abin da muke nufi, maza ake nufi. To kaga ba su fito ba. To haka ma wannan doka aka ƙiɗa fito da ita ƙarara, amma duk su waɗanda suka yi dokar, innahum ya'lamuna ma yuridu, sun san abin da suke nufi. Kuma akwai yarjejeniyoyi da yawa da aka ambaci waɗannan kalmomin ƙarara a fili waɗanda ba a saye ba. Kuma ita wannan yarjejeniyar da aka yi, an yi ishara, ba ishara ba, an ambata ƙarara yarjejeniyoyi daban waɗanda dalilin wannan yarjejeniyar an cusa su a ciki akan cewa to tun da aka rubuta wannan yarjejeniyar, ma'anarta an yadda kuma da yarjejeniyar CEDAW, an yadda da Declaration 1995, an yadda da Convention for the Rights of Persons with Disabilities 2006, an yadda da Convention on the Rights of the Child a 1989, an yadda a kan Convention for the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, CEDAW, wanda duk waɗannan sun ƙunshi waɗannan kalmomi ɗin, wato waɗanda a wannan yarjejeniyar ta Samowa, kamar yadda barista ambata, yanzu sai aka cire kalmomin, amma an yi amfani da wato istilahi, kalmomi waɗanda in an fassara ma'anoninsu wato za su fito ƙarara. Kuma masu bibiyar aikinsu barista suka ce duk wata doka a duniya, duk wata doka in za a yi ta, ka ɗauko duk wata doka yanzu, shafi na ɗaya abin da za a faɗa definition of terms, kalmomi da aka yi amfani da su, ko abin da za ka ce mu a wajen academics ne a ce glossary of terms. Sai an ambaci kalmomi baƙi ko waɗanda suke buƙatar ma'ana. In mun ce yaro a wuri kaza, ana nufin wanda yake ƙasa da shekara kaza ko ƙasa da shekara kaza. In an ce mace, ana nufin kaza. In an to wannan yarjejeniyar babu ambatan definition of terms, ba ambaci kalmomin a ce in mun ce kaza.
Reproductive health, muna nufin kaza. In mun ce equality of women, muna nufin abu kaza. In mun ce reproductive health, muna nufin kaza. Ba a ambaci wannan ba. Amma wa innahum la ya'lamuna ma yuridun, su sun san abin da suke nufi da wannan, shine waɗannan munanan ɗabi'u da wato suka ƙunsa su a cikinsu. Kuma akwai wato sassa da yawa, kamar yadda ya ambata, wato wurare daban-daban waɗanda ƙarara za ka ga cewa suna ishara ne ga wannan. Na farko, wala'alla kafin 2018 da ka ambata, 1999 an yi UN resolution, ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ƙarara aka ambaci cewa dukkan wata doka da za a saka wadda za ta hana 'yancin namiji ya auri namiji, to wannan ya saba wa fundamental human rights, ya saba wa 'yanci na ɗan adam. Wannan resolution ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda haka, a bisa wannan ma har dokar da wato aka saka a Najeriya lokacin Jonathan, wadda ta hana wato maɗigo da luwaɗi da sauransu, wannan a Majalisar Ɗinkin Duniya dokar tamu ta Najeriya ta saba wa 'yanci na ɗan adam. A dalilin 'yanci na ɗan adam kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya tana iya yin resolution a kai yaƙi a ƙasa, a yaƙi ƙasa, kamar ta ƙi demokradiyya ne. A dalilin me aka yaƙi Iraq? A dalilin me aka yaƙi Syria? A dalilin me aka yaƙi Libya? A dalilin me aka yaƙi Afghanistan? Duka wayannan sai a fake a matsayin cewa ba sa son demokradiyya. Duk wanda ya ƙi demokradiyya ko ga 'yan sanda za ta wato yi gangami a yaƙi wannan ƙasa. Ashe ƙasar da ta take haƙƙi na ɗan adam, 'yan wadda za ta hana ‘yanci na luwaɗi da maɗigo, wannan Majalisar Ɗinkin Duniya tana iya. Yarjejeniyar nan da aka yi kai wasa farin girki ne, yanzu aka fara cewa sai an shiga dukkan sassa da za a saka dokoki, ko a ɓangaren ilimi, ko a ɓangaren tattalin arziki, ko a siyasa, ko a gona, sai an sanya wannan ƙa'ida wadda za a sa wato zancen gender mainstreaming. Gender ɗin nan wanda yake mai ma'ana mai faɗi, wanda ya ce Allah ya yi shi namiji, ya ce a shi ba namiji yake so ya zama ba, da wadda Allah ya yi ta mace ta ce ita ba haka take so ba, da wanda shi yana ga cewa kada ka ce shi da shi namiji, kada ka ce da shi mace, kada ka ce da shi mata maza, shi yana ga har yanzu tukuna bai yanke shawara ba menene shi. To kaga ainihin abin da ke ƙarƙashin wannan tawaye ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kafirci ne ƙarara da ya waddu law takuna kama kafaru fatakununa sawa. Sun riga sun kafirta, sun ƙone, saboda haka mu ma suke so wato mu ƙone ɗin tare da su. Wannan shine abin la'akari da wannan yarjejeniya, cewa eh, hakikatan abin da jami'ai na gwamnati za su faɗa, ina aka ambaci LGBT ambatonsa? Ba magana kuke faɗi, amma dukkan abin da ke cikin waɗannan sassa, abin da yake sashe na Article 10, sashe na ɗaya da na biyu da na uku, da Article 30 da Article 65 da Article 66, duka dogon turanci ne ga su nan, wanda wato ƙarara irin waɗannan kalmomin da suna ishara ba da kalma kai tsaye ba, amma abin da in an koma zuwa ga Fassararsa, akwai wani ɗan uwa ya turo mana fassarar da UNICEF suka yi wa irin waɗannan kalmomi. In kana so ka san abin da suke nufi da waɗannan kalmomin, ka koma zuwa ga ma'abutansu. To UNICEF ta yi bayani na waɗannan terms ɗin, wanda kuma ya ƙunshi abin da yake da alaƙa kai tsaye da LGBTQ, wanda wannan wato yarjejeniya da aka sanya hannu a kanta, hakika al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, na farko a cewa muna tsarin demokradiyya, yarjejeniya ce wadda take da alaƙa da addininmu, take da alaƙa da wato al'adunmu, take da alaƙa da tattalin arzikinmu, take da alaƙa da siyasarmu, take da alaƙa da nomanmu, take da alaƙa da yanayin ƙasarmu. Duk waɗannan a ce an zartar da matsaya a kai ba mu ba, hali an tuntuɓe mu lokacin da za mu dungwala yatsunmu a lokacin jefa ƙuri'a. To kaga hakika wato ba a kyautatawa 'yan Najeriya da Musulmi da Kirista baki ɗaya ba. Shi ya saka wato aka haɗu akan la'antar wannan al'amari. Kuma muna ƙara jaddadawa akan cewa lallai mamai malamai a tsaya wato akan jan hankalin mutane akan wannan abu da ake nema a shigo mana, wadda babu wani bala'i a cikin wannan al'umma a cikin wannan lokaci wanda ya kai wannan da zai jawo fushi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsaya da addu'o'i da jan hankali na al'umma da faɗakarwa, sannan kuma iyaye su sa ido akan ‘ya'yansu, abin da suke karantawa da abin da suke gani a wato social media, a wayoyinsu, saboda an sauƙaƙa, an buɗa, an yalwata cikin sauƙi abin da baka nema ba amma za ka gan shi a cikin tufafi, T-shirt, a cikin wani abin sayarwa, a cikin lema, duka za su rinka sa alamominsu har a zo a saba. Na san cewa an san wato alamarsu ta bakan gizo, ala wato launi daban-daban daban-daban irin na bakan gizo. To za ka ga wani lokaci ko a wata jaka mutum ya ɗauka, bai san cewa wannan yake nuna alama yana tallata wannan, ko kuma ya sayi wani abu yana da wannan alama. To lalle ya kasance mun sa ido akan wannan, domin za su yi ɓaci ‘ya'yanmu ba tare da mun sani ba. Ga kuma ƙungiyoyi waɗanda ake samun tallafi na kuɗi, maƙudan kuɗi, waɗanda suke shiga wato kafafen yaɗa labarai, suna shiga makarantu, suna shiga wurare daban-daban, suna yaɗa irin waɗannan munanan aƙidu a cikin al'umma. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana maganin wannan sharri wanda ya tunkaro mu, ya shafi addininmu. Saboda haka wajibi ne mu yi magana, mu la'anci abin da wato aka shigo mana da shi. Abin da yake zama wajibi ga wato gwamnati wadda ta demokradiyya ce, ga irin yadda al'umma suke gani game da wannan al'amari, a ɗauka ma ce ba mu fahimta ba, ba haka ba ne, amma a matsayar al'umma kenan. Saboda haka gwamnati sai ta saurari abin da mutane suke so. Ai zamanin demokradiyya yau, inda mutane sun haɗu suka ce wa gwamnati ba ma son lantarki, suka ce ba ma son lantarki, ruwa muke so, to ba za ta kawo lantarki ba. Lantarki yana da kyau a gare ku, zai amfane ku. Suka ce a'a, ba wannan muke so ba, ku bari kar a kawo mana lantarki, ku kawo ruwa. Shikenan, abin da yake zama wajibi kenan a gare ta. Wallahu alam. Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Dr. Muhammad Babangida Muhammad kenan. Saboda lokaci ya taho, za mu tashi ƙarfe 4 insha Allah. Masu taliki za mu su minti biyar biyar, da Allah ya yi haƙuri. Zan gabatar da Dr. Aminu Ismail Sagagi a tsawon minti 5, ko za a fito da wata kadiyya insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Bayan haka, shugaban taro da kuma iyaye da shugabanni da kuma shugabanni na maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai girma Professor Shehu Ahmad Sa'id Galadanci shine ya umarce ni da ni da wasu 'yan uwana guda biyu, mu uku, mu zo mu wakilce shi a wannan taron. Amma su guda biyun, ɗaya jikin ba daɗi, Allah ya ba shi lafiya. Ɗayan kuma yanzu yana kan hanya ya yi tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Shi kuma Professor yana da wani taron da ya yi tuntuni ƙarfe 2 a SAS, don haka shi yasa bai samu zuwa ba. Amma kuma bai gaya min wani abu da zan zo in faɗa a wajen taron ba, don haka abin da na faɗa ba shi ne abin da shi yake faɗa ba. Amma dai ya umarce ni in zo kuma in gabatar da uzurinsa. Amma bayan na ji abubuwan da aka tattauna, musamman shugabanni guda biyu da suka gabatar da jawabi da ya wuce, ni na ganin cewa akwai abubuwan da za a tsuntsunto mu haɗa a kansu. Abu na farko dai tukuna, wannan yarjejeniya ta Samowa, ko da yake akwai waɗanda suke ganin cewa ba a fito ƙarara an nuna cewa an kirawo abubuwa da sunansu ba. To mu a fahimtar mu daga abin da masanan mu suka faɗa, muna ganin an fito ƙarara an faɗi wannan abubuwa waɗanda ba a faɗi sunansu ba. Saboda haka ba mu yadda da wannan doka ba, ba mu yadda da wannan yarjejeniya ba. Saboda duk wanda suke karatun Larabci, musamman littafin addinin Musulunci, kamar yadda ɗazu Profesa ya faɗa akan doka ana fassara kalmomi, za a ga duk wani babi na fiƙihu da za a yi magana a kansa, to sai an faɗi ta'arifi me wannan abin. Kuma ko da abin ƙarara ne yau da gobe an san shi, amma sai an ce a gurin malaman fiƙihu me ma'anarsa. Saboda haka da ma'ana ake la'akari a magana ta mu'amala, ba da lafazi ba. Shi yasa ake cewa al'ibratu fil uqudi bil maqasid wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. A cikin duk wata yarjejeniya da za a yi, ko ta tattalin arziki, ko ta aure, ko ta mu'amala, abin da ake la'akari da shi shine ma'anar abu, ba zahirin kalmar lafazinsa ba. Shi yasa a shari'a yanzu idan da mutum zai riƙe hannun matarsa ta ce da ni, "Ni ka sake ni," ce, "To na sake ki." Ta saku? Ta saku ba, saboda ba da lafazi ake aiki ba, da ma'ana ake aiki. Yanzu idan da mutum zai ba da ₦1000 ya ce da mutum, "Da Allah raba min wannan gida biyu," ai ba ya ta zai yi ba, 500 bai guda biyu zai bashi, saboda da ma'ana ake aiki ba da lafazi ba. Kamar da na faɗa jiya a wani shiri, idan da mutum aiki yaro ya ce, "Kai, zo in aike ka," sai yaron ya ce, "Gaskiya ni ina da abin da zan yi." Sai wani ya ce, "Ka ga wani yaro, babansa ya ce zo in aike ka, amma ya ce ba za shi ba." Sai wani zai ce, "Kai masa sharri, shi bai faɗa ƙarara ya ce ba za shi ba." To amma ya faɗa ko bai faɗa ba? Saboda haka ba sai an ce wai LGTB waye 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 da plus da minus da wane ne ba. Duk abin da aka ce a cikin wannan dokar da muke zargi da akwai shi gaskiya. Kuma in aka sake aka shiga, dama birin birin ne aka yi mana, wai kamar an ɗauka ba mu da wayo. To alhamdulillah muna da masu wayo, ko da mu ba mu da wayo. To abu na biyu, an ce plus, ita kanta plus ɗin nan sai illa ba sai abin da kawai isa mu kenan. Ƙarshen mu abin da muka ɗauka, kamar da professor ya faɗa ɗazu, sai a yi tsammanin cewa to yanzu banda wannan abin da ake yi kuma wani abu ne za a ƙara? Bayan an ce mace ta nemi miji ne, namiji ya nemi dabba, mace ta nemi dabba, to kuma sai me? Da akwai su da yawa muna gani yanzu a Turai, wata su za su shigo da baya. Yanzu da a ƙasashen Turai da akwai waɗanda ɗaiɗaiku ne, ko da bai zama al'ada ba, amma ai daga nan ne abin yake zama al'ada. Da akwai wanda suke su abin da suke cewa shine uwa ce ɗanta ne zai rinka saduwa da ita. Da akwai waje ita kuma kaka ce, jikanta ne, ko na wajen uwa ko na wajen uba, shine zai nemi. Akwai kuma waɗanda su kuma matar uba ce, amma ba ta haifi ɗan ba, shi ɗan shi zai rinka neman matar ubansa. Shi yasa wata rana da muka yi taro, sai wani bature musulmi ne sai zo yana neman fatawa da ni da waɗansu 'yan Senegal haka, 'yan West Africa. Sai ke cewa da Allah yana da ɗa, amma matarsa ba ita ce ta haife shi ba. To amma tun da ke ɗan nan baligi ne, kuma shi mata ita muharrama ce, tunda matarsa ce, ya iya hana shi keɓewa da ita? Su ƴan uwana suka zo suka ce a ya ba zai iya hana, ai muharrama ce. Sai ne tunanin cewa a Turai fa suna da irin wannan al'adun, ba irin ƙasashen na West Africa. Na ce amma shi me ya tsargu da shi yake wannan tambaya? Dan za ta yi wa irin wannan abubuwan ne da suke tasowa. To sannan abu na uku kuma a gurguje kafin minti 5 ɗin ta cika, ana magana ne akan dala 150,000, $150 billion, wanda ake cewa za a dama an ce ko dujal ma in ya zo da aljannarsa kenan, abin da yake mutane suke kwaɗe zai rinjaye su.
To shin Najeriya ba ta da alternative? Babu waɗansu bankuna da wasu ƙasashen da wasu kamfanonin da wasu yarjejeniyar da za a iya samun irin waɗannan kuɗaɗen kyauta ma? Ni na san da akwai, kuma na san da akwai ƙasashe da dama na Afirka, musamman Uganda, wanda aka yi musu abubuwa na kuɗin da na tabbata ya kai 1/5 na wannan adadin kuɗin, kuma aka yi musu da bashin da babu ruwa a ciki. To me zai hana a nemi irin waɗannan? Kuma sannan mu ba mu da hanyoyin kuɗaɗen mu da suka zirare a tattaro su a dawo da su, wanda ba sai an je an ci waɗannan hanyoyin ba? To wannan ma abin tambaya ne. Sannan abu na gaba, matsalar cewa abu ya shiga cikin doka. Yanzu dai gashi yanzu nan na gani wani abu da Dr. Bashir ya nuna a wannan majigi, cewa an saka wata kalma mai matsala wacce da yawan wasu suna cewa ai tsarin mulkin Najeriya tun daga lokacin Jonathan, dokar Najeriya ta ce ba ta yarda da wannan abu ba, saboda haka in ma an sa hannu a banza. To ya za a ce a banza? Ai su sun san da akwai a tsarin mulkin kuma suka kawo wannan. Kai ka san da dalili. Sannan kuma abin da wannan ya rubuta yanzu, cewa suka ce duk ƙasar da ta sa hannu akan wannan yarjejeniya, to sai ta koma kuma ta aiwatar da shi a tsarin mulkinta. Kaga ma'ana gaba za a zo a canja wani abu da muke takama cewa tsarin mulkin mu ya hana kenan. To sannan a bari ba da wani labari akan wannan dokar a gurguje a ragowar minti 1.5 da ya rage. Akwai wani lokaci, lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Jonathan, wani ambasada ne yake ba mu labari a nan Najeriya ne, ambasada ne ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa musulmi a nan Najeriya yake ba mu labari cewa an zo za a yi taron matan ambasadoji, ko wani biki ake yi ne, ban san ko me ba, sai aka ce ana gayyatar matan duk ambasadoji da suke a Najeriya a Abuja, su ma za su je su yi wata 'yar walima haka ko fati. To duk mata suka tattaru, matan ambasadoji, sai suka ga namiji a cikinsu. To matan ambasadodin ƙasashen Larabawa kamar na Saudi Arabia da na Egypt da na Kuwait da dai sauransu dai ƙasashen Laraba, duk sai suka kargu suka ce, "Me ya kawo namiji a cikinmu? Me ya kawo namiji a cikinmu?" Sai ya ce ai shi matar ambasadan garinsu ne. Mata suka yi bore suka ce to su wallahi ba za su yi taro da namiji ba, suka fice. Daga baya suka je suka gaya mazajensu, mazajensu suka tuntuɓi ma'aikatar cikin gida ta Najeriya cewa me yake faruwa ne, gashi an zo taro kuma wani ya zo ce shi matar wani ambasada ne. Da aka tuntuɓi wannan ambasada, daga ƙasashen Turai yake shi ambasada, sai ce eh, gaskiya ne, matarsa ne. Aka ce a matarka ne? To ba sani ba matarka ne zace ko matarka ce. Sai aka ce dan kan zazzaganci, sai aka ce, oh sorry, afwan. To sai aka ce, sai ya ce eh, gaskiya ne, matarsa ne. Sai to amma lokacin da zaka shigo, a cikin takardunka na neman izinin shigowa, a ina ka nuna mana zaka zo da matarka? Babu. Abin da aka gani a takardar izinin shigowarsa Najeriya, a abin da ya rubuta, wani ɗin direbansa ne, direba yake, matuƙinsa ne. To akan wannan ne aka ce to mu Najeriya ba mu yarda da wannan ba, dokan mu ta hana. Aka sa shi ya mayar da wannan direban nasa. Za ka maganar doka ba ƙaramar doka ba ce, ba ƙaramar magana ba ce. In muka sake wannan abubuwan suka shiga cikin dokokin mu, to wallahi mun kaɗe. Allah dai ya kiyaye. Yana da kyau kamar yadda suka matsa, to mu ma yanzu mu matsa kan ƙarin tarbiyya, hatta makarantunmu wajen kula da yara da tarbiyya. Ni wani abu da na gani, yara na gani ma shekaran jiya, wannan abin ya ƙara min ƙaimi akan maganar kula da yara. Na shiga makarantar mu, makaranta primary school, sai na ga yara maza suna yar gala-gala. Na ce kai, wannan wasan mata ne, ku daina wasan mata. To yanzu har mu riƙa nuna yara har yanzu bambancin namiji da mace, hatta a wasa, kan maza su yi wasan mata, kada mata su yi wasan maza, kan maza su sa kayan mata, kan mata su sa kayan maza, kuma hatta maza da maza, mata da mata, a dunkule dai ba da an kai hankalinsu ba a nuna musu abin da ya kamata. Na ce ku je ku yi bago, wai ba su san bago ba, suka yi ta dariya. Na ce yanzu ba ku san hoririya hoririya Jos ba? Suka ce wallahi ban sani. Ga wasanni nan su langa su menene, habbal ma ku je ku yi bal. Allah ya sa mana da rabo. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Dr. Aminu Ismaila Sagagi. Zan nemi izinin, may I call on the Reverend Adeyemi A. Samuel, the immediate past CAN chairman, Kano State, to come for his remarks. Reverend Father Adeyemi.
Iyayenmu wanda suna sama nan, na gaida mu. Abokanai na wanda muna nan a zaune da iyayenmu, abin farin ciki ne ce ina nan tare da mu. Kuma lokacin wanda Ubangiji ya bani a zarafin zama shugaban CAN a jiya Kano, muna mu'amala tare sosai da Islamic Forum. A lokacin wanda Commander General Hisbah ya gaya mun ce akwai wannan taro yau, na ce to duk meeting wanda ina da shi zan janye shi domin samun zarafi in kasance a wannan taro, don it's very important. Abinda muna magana yau ba kurum samuwa agreement ba, amma mun gan sun fara shiga tsakaninmu ta wayansu anya wanda muna duba anya wanda ya dace ne, amma abinda suna yi bai dace ba. Suna shiga ta CSO. Yau mun ga abin da an fara faɗa ce akwai wani organization na LGBTQ plus a Kano. Ubangiji bai yadda da shi ba. Duk littattafai mai girma da Ubangiji ya ba mu, Bible ne, Alkuran ne, ba inda Ubangiji ya ce eh, ya yadda da irin wannan hali. There's nowhere God allows homosexualism, lesbianism. There's nowhere. In the Bible, any man that sleeps with a man should be stoned to death immediately. Ba wai sai an zo na aka kama su za a jefe su ne har in mutu dukansu biyu. Gidajensu ma za a je gidan a fara jefa dutse a gidan har a rushe gidan. Su ba inda Ubangiji ya ba da ya ce ya yarda da irin wannan halin. Bai kamata a ce a nan mu muna ji irinsu ba. Abin da ya faru da Najeriya yau, muna wannan maganar samuwa don talauci ne. In ba ka ba, ba za mu ji mu sa hannu a cikin abin da bai kamata ba. Bari mu ce a'a, kuma bari mu kula a makarantunmu, anywhere ana ce gender equality is dangerous. Anybody wanda yana magana gender equality ya fara magana me kenan? Lesbianism, homosexualism, sun yan dawo da dukansu. Abinda gender equality stands for kenan. So bai kamata an mun fara ji irin wannan in a makarantar yaranmu, yara sun dawo suna maganan gender equality, bari mu je makarantar nan, mu je mu sami shugabannin makarantar: what is gender equality da kuna koya ma yaranmu? It's wrong. Bari in ba ku a small story. Allah ya sa sun je excursion. Wannan in the excursion, ɗaya a cikin yariyan, maman ta ce za ta tafi da ita a kasan Turai. Suka je, true life story. Suka kai gurin, aka ce to daki maza nan, mata nan, aka raba su biyu biyu kowane daki. Sai wani yaro da aka ware da wancan yariyan, namiji ne, wai shi mace ne. A'a, sai yariyan ta yi ihu, kai namiji ne, wai a'a, shi mace ne. Sai yariyan ta kira maman. Allah ya sa maman ta tafi da ita. Maman ta zo, aka fara jayayya, aka ce she has no right, ba ta da yanci ta ce a'a, wancan yaro ba mace ba ne.
Sai maman ta janye yarinyanta, ya ce zan koma gida da yarinya na. Abu na biyu wanda zan fada, all these CSOs, NGOs, ya kamata yanzu either through Islamic Forum, bari mu sami gwamnati, let there be a body in sun shigo Kano wanda zai scrutinizing dinsu, what do they stand for? Bari su yi presenting document dinsu and let them check it with Corporate Affairs Commission. Sun ce empowerment ne, amma me suna yi empowerment? Teaching about gender equality, lesbianism, LGBTQ. Muka samu irin wannan, it will help us. Yanzu from the Christian, na ji daɗi wannan abu wanda na sami muna yi a Samuwa. Please, doctor, professor, bari mu fitar da su in series. Abinda muka yi, aka yi a national CAN, an fitar da shi in series, why Samoa clause is not. Aka fitar da su one by one, aka nuna the danger, ga abin da ya fada, amma ga interpretation din. Aka fitar da su a raba ma kowa, everybody will know, and then the government themselves will know ce eh.
Ina masu buƙatar ci gaba da samun lada wanda baya yankewa? Ina masu son Allah ya gina musu gida a aljanna, ko ya dasa musu bishiyoyin kayan marmari, ko ya tanadar musu da ƙoramai na ababen sha masu daɗi a aljanna? To ku zo, ga dama ta samu, ita ce waƙafi. Waƙafi wata hanya ce da Musulunci ya tanadar wa mabiyansu ta samun lada wanda baya yankewa ko da bayan mutuwarsu. Domin kuwa waƙafi shine kafa abu da wanzar da shi tare da yin sadaka da amfaninsa. Misali, mutum ya bayar da gidansa ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ba za a sayar da shi ba, ba kuma za a gaje shi ba, ba za a yi kyauta da shi ba. Kawai za a riƙa amfani da kuɗin da ake samu daga gare shi a cikin ayyukan alkhairi. Ana iya yin waƙafin gida ko gona, shagunan kasuwanci ko wasu kayan amfani da sauransu. Duba da mahimmancin waƙafi a cikin addinin Musulunci da tasirinsa a rayuwar al'umma, da sanin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da yinsa, cibiyar na Fatima Umar Foundation da ke lamba 13 da 14 akan titin Kudaru, anguwar NDC, cikin garin Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Mala, ta ware ofishi na musamman mai suna Taba for Endowment Studies, Consultations and Will, ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Rabiu Umar Rijiyar Lemu da Sheikh Muhammad Khamis Sa'id Almisri, don ba da shawara da ilmantarwa kyauta ga duk wanda yake son yin waƙafi ko wasiya a Musulunci, ko samun ƙananan kasidu da aka rubuta akan haka, zai iya kiran waɗannan.